Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna muku lale marhabin da zuwa shafin mu na Mujarrabatul Asrar TV da domin samun karatunmu na ramli da asararu kala-kala daban-daban. To ku mana subscribe da like. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A wannan lil mahabbati, domin jawo soyayya, a katabu fi qirdasin, za a rubuta akan farin yanki ne ko kuma baƙi dai ko kuma takarda fara. Za a rubuta bi miski wa zafaran wa buhurul samga. To za a rubuta da miski, tawadan miski da zafaran ne, sannan za a turara da turaren udu. In ba a samu turaren udu ba, za a turara da turaren lubban zakar. To idan aka turara waɗannan layun uku za a yi ko bakwai marra dai, sai a turara da wannan lubban zakar ko kuma udu ko kuma ambar ko kuma zafaran ko kuma kafur. Duk wanda aka samu daga ciki zai yi ɗaya daga ciki. To sai ana iya samun kaman gashi na abun da na maɗalubi ko kuma tufa na maɗalubi. In ma ba a samu ba, a yi layin haka nan kawai, laya uku ko bakwai. Amma dai a yi bakwai ɗin shi ya fi. To sai a yi layun ƙanana. To sai kullum kowane dare bayan sallar isha'i sai a karanta Fatiha ɗaya, a tofa a laya ɗaya, a ƙone. Gobe ma haka za a ƙone, haka dai har a gama kwana 7 ko kuma kwana 3. To za a ga mallaka na tashin hankali sosai da ƙulla kuma soyayya. Ko da ko an yi firaƙu ne tsakanin masoya biyu ɗin, to abun firaƙun zai walwale, sai soyayya ta shiga tsakani. To mun ba da wannan hadiyya ga ruhin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, masha Allah.